Kamar yadda kuka sani, ana so duka wanda ya yi participating Avacoins airdrop ɗin nan. So wannan mining da muka na Avacoins, so ya tabbatar ya verifying ɗin account ɗinsa kafin ranar da za a yi claiming. Kamar yadda kuka sani, yanzu haka already ana shirye-shiryen da za a yi faka-faka a yi claiming ɗin Avacoins, a canza, a je a yi trading, a samu manyan kuɗaɗe. Kuma muna sa rai Avacoins zai daraja sosai. Na farko, ana so account ɗinka ya zama kamar haka. Yadda kuka ga wannan account ɗin already. So ana so account ɗinka kai ma ya zama verify kamar wannan. So already kun ga wannan account ɗin is verify. So wannan yanzu lafiya lau za mu yi claiming in ranar claiming ta zo. So da yadda za ka yi verifying ɗin account ɗinka cikin sauƙi. So ku biyo mu cikin bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za ku yi verifying ɗin account ɗinku na Avacoins. So da fari dai bari mu shiga account ɗin da za mu yi verifying yanzu, ku ga yadda za ku yi verifying ɗin account naku. So da fari dai, bayan ka shiga Telegram ɗinka, ka zaɓi shi Avacoins. So kana zaɓen sa, sai ka shiga, sai ka zo ka taɓa kan start kamar yadda aka saba as usual, sai ka jira ya loading page nan na farko kamar yadda aka saba. In ya loading page, zai nuna maka ka yi recapture ɗin nan, cewar ka yi confirming cewar you are not a robot. So sai ka taɓa shi wannan ɗan box ɗin kamar yadda kowa ya sani. So bayan ka taɓa ɗan box ɗin, sai ka jira ya loading. So sai ka lura me suka ce ka zaɓa. Za ka karanta wannan turancin nasu, ka ga me wani instruction suka baka, sai ka bi umarnin kamar yadda kowa ya saba gani. Sun ce "Select all image of animal that hatch from an egg." Sun ce mu zaɓi a wannan hoton wace halitta ne ake ƙyanƙyasar ta daga ƙoyi. So na farko ga wannan eagle, ita ƙoyi ne, sauran kuma duk haihuwansu ake yi. Sai mu zaɓa, sai mu clicking duk hoton da muka ga wannan dabbar da ake ƙyanƙyasar ta da ƙoyi. Sai mu taɓa next, sai su ƙara nuno mana, sai mu ƙara taɓawa again. Ga ta nan eagle ɗin. Bayan mun zaɓa, sai mu taɓa verify again. Sai mu taɓa kan verify. So matuƙar mun ka zaɓa daidai, as usual nan dai wuce. So sai ka ɗan jira ya gama loading da kansa, sai wuce da kai next. So bayan ya wuce da kai, zai shigo da kai cikin account ɗinka. So next abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa kan wannan ɗin nan profile ɗinka. In ka taɓa kan profile, so zai nuna maka nan wuri. Kamar yadda kuka gani, wannan account is not verify. Account not verify ko. So sai ka taɓa kan daidai wurin da aka saka not verify ɗin. So zai shigo da kai wannan shafin. Abin da za ka yi shine za ka yi subscribing community group, sannan za ka saka email ɗinka ka yi verify. Yadda za ka yi shine community group ɗinsu za ka yi joining ne. Idan ka zo ka yi clicking wannan wurin, za ka yi clicking akan nan. So in ka yi clicking kamar haka, good, zai shigo da kai community group nasu. Abin da za ka yi shine sai ka zo ka yi joining shi wannan community group. So in ka taɓa joining, bayan ka yi joining, sai ka yi back, sai ka dawo. Bayan ka dawo, sai ka zo ka taɓa kan wannan wurin da kuka ga an sa check, check subscription, shi za ka taɓa. Bayan ka taɓa, zai loading. So matuƙar ka yi subscribing ɗin nan kamar yadda muka je muka yi joining, zai yi maka tick cewar you are verified na community group. Saura na email. Na email kuma sai ka zo ga box nan an ce ka rubuta email ɗinka, sai ka zo ka saka email ɗinka. Za ka yi, sai ka zo ka rubuta email ɗinka. As usual, kamar yadda muka faɗa muku, email baya yi, sai dai ka yi amfani da su Yandex ko mail.com ko kuma Hotmail ko Outmail ko kuma duk dai ga su nan. So misali, bari mu muku example. Idan muka saka just like haka. So kun ga wannan email ne da muka saka, amma na Google Mail ne, na Gmail ne. Kun gani, na Gmail ne ko? So bari ku ga. Za mu zo mu taɓa kan save. Ku lura da abin da zai nuna mana. Kun gani? Ya nuna mana "Following email domain are not allowed." Kun gani? Ku lura da kyau wannan rubutun ƙasa. Ga shi nan abin da yake gwada mana cewar shi wannan domain ɗin is not allowed. Kun gani abin da ya nuna mana kenan. So abin da za mu yi, sai mu share wannan, sai mu share shi, Google ba zai yi ba. So sai ka zo ka saka wani email ɗin kamar na Hotmail ko Yandex ko mail.com haka misali.
Good. So kamar wannan misali. So idan ka saka ka rubuta kamar da kuka mun rubuta, in dai ka rubuta email ɗinka daidai, kun gani i.ru ne kuma mail ne, ba Gmail ba, mail ne, hometech@mail.ru. So akwai irin wannan, sai ka zo ka taɓa kan save, kan save. Kun ga successful, yayi verify, kun gani yayi saving. As kun gani, in kun lura sun nuna mana cewa already kun ga verify. So da fatan kun lura da kyau. Gashi nan suna mana already mun yi verify. So next to do, ya za mu yi mu ga nan yayi ticking? Nan muna so ya ticking. So abinda za ka yi, sai ka yi refreshing page ka ko kuma ka yi back, sai ka je ka dawo. So idan kuka lura yanzu, gashi nan kun ga ya zama verify. Bayan ka gama, ta yadda za ka san yayi verify, wannan wurin arrow da ka gani shi za ka taɓa, wancan na sama. In ka taɓa za ka ga reload page, sai ka taɓa reload page, sai refreshing page, shikenan za ka ga ya maka ticking haka. Kamar yadda kuka ga ya ticking, so shikenan account ɗinka ya zama verify, sai ka jira kwasan kuɗaɗenka na shi wannan Ava Coins. So mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba. Wannan shine update dangane da Ava Coins da kuma yadda za ka yi verify. Sannan kar ku manta ku biyo mu sau da ƙafa domin ci gaba da ganin update ƙayatattu kuma masu daɗi a channel ɗinmu da kuma duk social media account ɗinmu. Ku je ku danna liking, ku yi subscribing, sannan ku yi share wannan bidiyon domin sauran abokanan ku su ma su yi verifying ɗin account ɗinsu. Sannan kar ku manta akwai legit legit mining da za ku samu a Hometech Crypto Village. Sunan da ke background na wannan bidiyon, ku yi searching a Telegram app ɗinku da kuma Facebook page da kuma WhatsApp channel, za ku haɗu da wannan channel. Za ku samu legit update kuma ingantattu kuma masu kyau. Muna da su, ga sunan masu kyau a ciki wanda an yi kusa a sha kuɗaɗen su insha Allah. To mu haɗu a bidiyo na gaba domin samun ƙayataccen update. Sai ka danna subscribing button, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sai ka danna sabin all. Hakan ne zai sa da zarar mun ɗora sabon update YouTube ta fara sanar da kai. Mun gode.